بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 1 da watan Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 31 da wata na 12 watan Disamba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan ranar ta Talata a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 119 a jerin darussan tafsirin Alkur'ani mai girma na mako da muke gabatarwa, kuma shine darasi na 18 a cikin wannan sura, Suratu Ali Imran, wanda a satin da ya gabata mun fassara aya ta 46, mun kai zuwa aya ta 46, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Yau za mu fassara ayoyi har guda biyar in Allah ya kaddara. Gabanin mu shiga karanta ayoyin, a satin da ya gabata mun yi zancen cewa akwai wasu jarirai guda biyar da suka yi magana, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ba da labarin su. Daga ciki za mu karanto hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim, wanda mun ambaci annabin Allah Annabi Isa da Allah ya ce wa yukallimu an-nasa fil mahdi. Ya zo a hadisin al-Imam Bukhari, hadisi mai lamba 3436, ruwayar al-Imam Muslim hadisi da 1976, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Yace an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, annabin Allah yana cewa: lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Ba wani jarirai da suka yi magana suna cikin tsumban goyo sai jarirai guda uku. Jarirai guda uku, in ji annabin Allah, ya ce sun yi magana suna cikin tsumban goyo. Sai ce Isa alaihi salam, daga cikinsu akwai annabin Allah Annabi Isa, wanda Qur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ya ce wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Sai wa kana fi Bani Isra'il, ya kasance a zamanin Banu Isra'il, rajulun yuqalu lahu Jurayj, akwai wani mutum da ake ce ma Jurayj. Kana yusalli, wannan bawan Allah Jurayj yana cikin halin sallah. Faja'atuhu ummuhu, sai mahaifiyar da ta haife sa ta zo masa.
Fada'atuhu, sai ta kira sa tace ya Juraiju. Faqala, sai ya ce a ransa, ujibuha aw usalli, in karɓi kiran da take min na yanke sallah na je na karɓi kiran mahaifiyata, aw usalli, ko na ci gaba da yin sallata. Malam kawai sai ta zarci ya ci gaba da sallarsa ya kare ta. Faqalat, sai wannan baiwar Allah ta ce, Allahumma, ya Ubangiji, la tumithu, kada ka karɓi rayuwarsa, hatta turiyahu wujuhal mumisat, har sai ka nuna masa kaɗan daga cikin makircin karuwai. Mahaifiyarsa ta masa wannan addu'a ta ce, ya Allah, kada ka karɓi rayuwar Jurayj har sai ka hada shi da jarabawa da musiba ta karuwa. Wa kana Jurayj fi sawma'atihi, shi kuma Jurayj yana cikin ɗakinsa da yake bautar Allah a ciki. Fata'arradat lahu imra'atun wa kallamatuhu, sai ga wata mata ta zo ta fito da kanta gunsa kuma ta masa magana. Fa aba, sai yake ta nemi da yayin zina da ita, sai ta kiya. Fa atat ra'iyan, sai ta je gun wani makiyayi da yake kusa da shi Jurayjun. Fa amkanatuhu min nafsiha, sai ta sakankance masa ta basa rayuwarta kanta, ma'ana sai ta basa kanta yi zina da ita. Malam sai ta ɗauki tarki juna biyu, a kwana a tashi fa waladat gulaman, sai ta haihida da namiji. Ana tambaya, fa qala, sai ce min Jurayjin, ai wannan yaron ubansa shine Jurayju. Kan ajima Jurayjin da ya bar gari saboda sabon Allah ya kuma bakin daji, sai ta ashe ta'addanci yake yi, gari duk ya doka. Sai aka yi ca akan Jurayju, fa atawhu fa kasaru sawma'atuhu, fa kasaru sawma'atahu, sai suka zo suka karya wannan ɗakin da suka faffashe gidan nasa. Wa anzaluhu wa sabbuhu, suka fitar da shi kuma suka dinga zagin sa, ana gangayi masa maganganu. Fatawadda, sai ce dan Allah ku yi haƙuri ku bani dama zan yi abu guda biyu. Abu na fari ya ce zai yi arwalla, aka ce je kai arwalla, ana gai masa maganganun banza da ashar. Da yi arwalla wa salla, sai yayi sallah, ya mai da al'amarinsa gawa ga mahaliccinsa. Thumma atal gulam, sannan aka zo da yaron da aka ce ɗansa ne. Faƙala, sai ya kalli yaron ya taɓi sai ya ce, man abuka ya gulam, kai wannan jaririn waye ubanka? Faƙala ƙala, sai wannan jaririn ya ce, arra'i, babana makiyayi wani. Jin haka sai kowa ya kunyata, an riga an kare masa gida, an zazzage sa, an tuke sa, suka ce to bari mu gina maka ɗakinka daga mu gina maka shi na zinariya, ai kai waliyin Allah ne, ba taɓa ganin yaro ba yana ƙarami haka yi magana. Suka ce ai ba shakka wannan waliyin Allah ne. Da aka kawo wancan makiyayin kuma ya tabbatar da cewa haka ɗan ɗansa ne, ya ce a'a baya buƙata a maida masa ɗakinsa yadda aka gansa na laka. Mutum na nawa kenan? Mutum na biyu. Sai ma'aikin Allah ya ce wa kanat imra'atun turdi'u ibnaha, wa kanat imra'atun turdi'u ibnaha. Hakan mutum na uku da ya magana, akwai wata mata da take shayar da ɗanɗanta min bani Isra'il, wannan matar daga cikin banu Isra'il ce. Famarra rajulun rakibun tu sharatin, sai ga wani mutum ya zo ya shuɗe ta wannan matar, yana cikin saman doki na alfarma ko abun hawa na alfarma, sai da tufafi da kuma bayi ana baya gare sa. Ganin wannan matar tana ba ɗanta nono a wannan lokaci, faqalat, tace Allahumma ij'al, Allahumma ij'al ibni mithlahu, Allahumma ij'al ibni mithlahu. Tace ya Allah, ina roƙon ka sanya ɗana ya zama to kamar wancan mutumin. Fataraka thadiyaha, wannan yaron da yake tsotsar maman sai ya saki nonon, wa aqbala ala ar-rakib, sai ya kalli wannan mutumin da yake wucewa. Fa qala, ce Allahumma la taj'alni mithlahu, ya Allah kada ka sanya ni kawarsa. Jariri ne yana shan nonon mahaifiyarsa ya faɗi wannan maganar. A ci gaban hadisin sai ta ga wani mutum kuma talaka fakiri yana ta yana a cikin hali na kaskanci da wahala ta rayuwa.
Ta ce, ya Allah, kar ka sanya ɗana ya zamanto kamar wannan mutumin. Sai roki Allah ya ce, Allah ka sanya ni zamanto kamar sa. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Mutum na uku wanda hadisin nan da yake nan ko akwai wani hadisi na mutum na gaba shine gulamu ashabil ukhdud. Ɗaya daga cikin kisa da Allah ya ba da labari a suratul Buruj, al-Imam Ahmad alaihi rahma, afwan, al-Imam Muslim ya fitar da hadisi bi lamba 3005 daga Suhaib, Allah ya kara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ma'aikin Allah yana cewa gabanin ayyuka, ma'ana a cikin Banu Isra'il an yi wani sarki da yake da malamin tibo, yake da ɗan sihiri. Wannan sarkin tsufa ya kama sa, shekaru sun yi masa aiki, sai ya nemi da sarkin ya kawo yaron da za a koya ma sihirin don in ya wuce ci gaba da yin sihirin da kafircin. Sai laccizan ya ba da shi wannan sarkin sai ya ba da wanda yake ganin ya cancanta da ya kasance a matsayi na wanda za a dinga koya ma sihirin. Aka ba da yaro, yaron yana zuwa a wajen koyon sihiri, a kwana a tashi sai yake ganin wanda ke karatun attaura, sai yake zuwa yana saurare daga wajen, sai zaman to yana samun ilimi guda nawa? Guda biyu, ga ilimin sihiri kuma ga ilimin attaura ana karantarwa. To sai abin ya cakuɗa gare sa, ya kasa gane wanne ne na gaskiya. Wata rana wata dabba da ake jin tsoro su ta tare hanya da kowa ba zai iya wucewa ba, ya ce to yau kan an yi ta kare, na tantance na bambanta tsakanin ɗan duma da kabewa, tsakanin aya da tsakuwa, wanne ne na gaske? Sai ce, ya Allah, in dai karatun da wancan bokan yake min shine karatunka, to Allah ka kashe wannan dabbar. Sai da ke tsakuwa ya jefa, sai bata mutu ba. Sai ce, ya Allah, in dai karatun da wannan malami yake min shine karatun da kake so, to Allah ka kashe ta. Malam kawai sai Allah ya kashe wannan dabbar, sai ya zama to wali a cikin al'umma. Abinda aka yi zahiri cikin mutane, wannan abin ya sanya duk mai wata addu'a sai ya zo, sai ya masa addu'a ya musulunta, sai kuma ya Allah ya biya masa bukatarsa. Har abin ya kai a kunnan wazirin sarki, shi kuma makaho ne, sai ji labarin cewa ai yaron nan yana warkar da duk rashin lafiyar da mutum yake da shi. Sai ya ɗauko jiki ya bugunsa, ya ce masa, kaji kaji, ina son abun nan. Ya ce masa, to ni ba nake ba da idanu ba, Allah yake bayar da idanu. Sai to akwai wani Allah wanda wato nake tare da shi? Ya ce masa, a'a, wannan sarki ne. Ya ce amma in za ka yi imani da Allah, mun roƙa maka Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah zai karɓa. Ya ce ni zai hana? Ya musulunta, aka yi addu'a ya warke, ya kuma yana gani. Washe gari sai ya zo fadar mai martaba. Da ya zo ba ɗan jagora, sarki ya gansa, sai tambaye sa, ah, waziri, ina ka samu, ya ake ka samu kana gani? Ya ce Allah ne ya mayar min da gani na. Sai ce akwai wani Allah wanda ba ni ba? Ya ce a kware da gaske, kai sarki ne, akwai Allah wanda yake kaza da kaza, ya kanta da shi. Sai ga to wannan na kusa gare shi ne, ba za a yi masa tawaye. Sai ya sanya aka kama su, aka yi masa azaba. Sai ya faɗi yaron, sai yaron ya faɗi malamin. A ƙarshe dai har aka je inda aka kashe wancan mutanen guda biyu, da waziri da malamin, saura yaro, saboda shi ya karanci bokanci, ma sarkin na da buƙata zuwa gare sa. Har ya kai inda aka shirya wa yaron makice makice da dama. Muhallin shahi, aka zo inda ake so a kashe yaron bai yi ba, sai ce idan kana son ka kashe ni, to ga hanya mafi sauƙi, shine ka tara dukkanin mutane, ka ɗauki kibiya, kwari da baka, kibiya, ka halbe ni da take ce bismillahi rabbil gulam, ya ce da ikon Allah zan mutu. Sarki ya tara al'umma, aka daure yaro, da kansa ya ja ya ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaron. Mashin ya samu kibiya ta samu yaron, sai yaron ya mutu. Nan take duk wanda ke wuri sai ce amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin yaro, sai kowa ya musulunta. Sai sarki ya ga, ah, wannan fa yaron ya ci sa da yaki. To sai wazirai suka ba shi shawara, in kana son ƙarshen al'amarin shine ka gina rami A sanya wuta, duk wanda bai yarda ba kai ne Allah to ya faɗa a ciki. In mutum kuma ya yarda to sai ya zauna ba sai ya faɗa ba. Yasa aka gina manya-manyan ukhdud, manya-manyan ramu, aka tusa wuta a ciki. Malam haka kowa suke zawa suna wucewa, haka mutane suke zawa suna wucewa, sai wata mata ta zo da ɗanta goyi a bai, in ji Annabi Muhammad. In ta zo za ta faɗa sai tausayin ɗanta ya kama ta, sai ta jawo da baya. To da ta yi ɗai biyu na uku sai yaron ya ce, ya umma isbiri fa innaki ala alhaq. Ya ce, ya ke mama, yi haƙuri, faɗa cikin wutar, kina akan gaskiya. Ina fatan mun fahimta. Mutum na ƙarshe da za mu bayani wanda shi kuma shi ma yayi magana shine dan Mashita, wanda take wa makalmasiyar gidan Fir'auna, wanda Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam a riwayar al-Imam Ahmad ya ce lokacin da aka yi Isra'i da shi ya ji wani ƙanshi, sai yake tambaya, wannan ƙanshin nawaye? Wannan ƙanshin nawaye? Sai Annabi ya ce, ai malaika yake cewa wanda Allah, wannan ƙanshin Mashita ce ita da ƴaƴanta. Sai yake tambayar wace ce Mashitan nan? Sai ake bashi labarin makalmasiyar gidan Fir'auna ce, tana wadiyar Fir'auna kitso. To sai ta ambaci sunan Allah subhanahu wataala. Sai wannan yariyar ta tambaye ta, kina nihin babana? Tace ba shi ba, shi wannan ai ba shi ba ne Allah, akwai Allah kaza da kaza da kaza da kaza. Ce mata bayani, tace wannan ba shakka zan ga yawa Fir'auna. Sai ta ga Fir'auna. Malam sai ya sanya gaba ɗaya aka kodar da su, amma kafin haka sai ta yi abin nan, sai ta nemi alfarma da cewa in an kona su to a tattara tokar su abun ne wuri ɗaya. Ya ce wannan za mu cika miki wannan. Shi ma ya sanya rami. To shine ita ma diyar in ta zo za ta fada, sai ɗan da yake tare da ita sai ta ji tausayin sai ta dawo, sai yake ce masa, yake cewa da ita, ya ke mahaifiyata, ki fada, kina ke ma kina akan gaskiya. To wa'annan su ne jarirai da suka yi magana, in ji malamai, wallahu ta'ala a'lam. Aya ta 47 sai Allah ya ce a ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ya ce qalat rabbi anna yakunu li walad wa lam yamsasni basharun. Qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah ya ce qalat, sai na Maryam tace, rabbi, ya Ubangiji na, anna yakunu li walad. Kalmar rabbi a nan malamai sun yi saɓani kun fassara ta a zance guda biyu. Zancen farin suka ce qalat rabbi tani ai sayyidi, shugabana. Wa take magana shi? Ai tukhatibu Jibril, tana magana da mala'ika Jibril, tunda shi ya zo mata da albishirin da. Sai ta ce rabbi, ya kai shugabana, domin kalmar rabbu yusta'mal ala sayyid, kamar zo a cikin suratu Maryam, lokacin da Allah subhanahu wataala ke ba da labarin abin da ya faru tare da Imratul Aziz da kuma annabin Allah Annabi Yusuf, yake cewa subhanallah, ba shi kakin nan kakin ake qala rabbu sijni ahabbu ilayya. Kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Wastabaqa al-baba wa qaddat qamisahu min dubur wa alf. Bayan ayar ne Allah yake bayanin, subhanallah, ina aramu wannan yana magana da ubangijinsa ne. A baya yake magana da cewa yake cewa Zulaiha cewa mijinki wato mai sai shugabana ne.
Almuhim, ayar tana baya. Mu koma makaranta shi. Suratu Yusuf ne. A Yusuf Allah yake zancen, a Yusuf ake zancen. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Daka almuhim, kalmar rabbu tana zuwa da ma'anar as-sayyidu, shugaba. Tana zuwa da ma'anar shugaba. Suka ce a'a, ya ce qala rabbi, tarihi Allah subhanahu wataala, tana roƙon Allah ne. Anna yakunu li waladun, ta yaya zan samu da, ya za a yi na haifi dan da, walam yamsasni bashar, alhali ba wani namiji da taba kusanta ta ta hanyar aure ko kuma ta hanyar yin zina. Qala, sai mala'ika ya ce da ita, kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Kamar dai haka ne Allah subhanahu wata'ala yake halittar abun da ya ga dama. Al'amarin Allah al'amari ne mai girma, ba wani abu da ya gagari Allah subhanahu wata'ala. Sai nan ya faɗa ya saraita kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Amma a baya sai ke cewa, sai ke bayanin a kissar Annabi Zakariya, sai ce yaf'alu. Kaga bambanci tsakanin akwai yaf'alu da kuma yakhluqu. Sai ce idza qada amran, haka dai Allah yake zartar da al'amarinsa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala idza qada amran, idan Allah ya nufaci ya zartar da wani hukunci, idan Allah ya nufaci zai zartar da wani hukunci, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah yana cewa da abun ne kasance, fayakun, kuma sai wannan abun ya zamanto ya wanzu. Al'amarin Allah subhanahu wataala, inji mala'ika, ya ce idza qada amran, tana mamaki ya za a yi ta samu ɗan da ba ta da miji, babu kuma namiji ta taɓa kusantar ta ta hanyar aure ko kuma ta hanyar yin lalata da ita. Tana abin yana ba ta mamaki, sai ba ta labarin cewa kazalikillahu yakhluqu ma yasha, kamar dai haka Allah yake halittar abin da ya ga dama. Kafin wannan dan naki, Allah ya halicci mutunan da yake da baya da uwa, baya da uba, shine annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kaga ba abin mamaki ba ne dan shi Annabi Isa ya zamanto yana da mahaifiya. Wannan al'amari sananne ne a wajen Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce idza qada amran fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. In Allah ya tashi zartar da al'amari, kalmar qada a Qur'ani tana zuwa da abubuwa zai guda biyu: ko ya zamanto alqada'ul kauniyyun qadari, ko ya zamanto qada'in Allah subhanahu wataala kauni ne kuma wanda yake kaddararre ne, ko kuma a'a, alqada'u dini shari, ko zamanto qada'i ne na addini ko na shari'a. Suka ce me bambancin wa'annan guda biyu, qada'i na addini da kuma na shari'a da na yanayi wanda Allah ke zartarwa? Suka ce bambancin su shine, wallahu ta'ala alam, shi qada'ul kauni qadari wanda yake na kaddara shine wanda Allah yake cewa faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Ubangi subhanahu wataala sai ya zartar da su. Kaga al'amari ne wanda Allah ya tsara, sai ya tsara su sammai guda bakwai. Wannan ba shari'a bace, amma irin na shari'a, irin wanda Allah ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, ce wannan shari'a ce ake zance, ba qada'i ba ne. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Haka na mari take cewa anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar, ta ya za a yi na samu ɗa alhali ba wani ɗa namiji da ya taɓa kusanta ta? Sai ce kazalika Allahu yakhluqu ma yasha, kamar dai haka Ubangiji yake halittar abin da ya ga dama. Idza qada amran, in Allah ya tashi zartar da al'amarinsa, fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Allah yana cewa wannan abin ya kasance ne kawai, sai wannan abin ya wazantu, ya wanzu a duniya. Haka Allah yake yi. In Allah ya ce yau sai ka mulki kasan nan, wallahi ba wanda ya isa ya hana ka. In Allah ya ce ba za ka yi ba, wallahi duk yadda ka so ba za ka yi ba. Ko diyal amaru ne ko Allah ya riƙe ya zartar da al'amuransa. Sannan kuma wannan imani da alqada wal qadar na daga cikin rukunin imani guda shida. Mutum yayi imani da kaddara, da abin da Allah ya hukunta, ka yarda da abin da Allah ya zartar maka. Yanzu duk wanda ya tsinci kansa a halin da yake ciki, to yana tafiya ne a qada'in Allah subhanahu wataala. Haka Allah ya kaddara, kauniyun qadari, kaddara kace Allah ya tsara. Wani ya zamanto kafinta, wani malamin islamiyya, wani malamin boko, wani ma'aikacin banki, wani ya zamanto kawai dan adaidaita. Haka Allah ya kaddara, ba wanda ya zama makansa. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara maka. Jama'a mun fahimta? Allah ya dace da mu. Sai Allah ya ce
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
ورسولا.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله.
Mun ji wannan.
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
Mun ji wannan.
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Ubangi subhanahu wata'ala yu'allimuhu alkitaba, Allah zai sanar da shi nan gaba shi wannan yaron. Ana ba da bayani akan irin ni'imar da zaɓen da Allah ya masa yake ta wajihan fid dunya wal akhirah, cewa zababbe ne mai daraja ne a duniya da alkiyama. Daga cikin darajar sai Allah yake ambata, ya ce wa yu'allimuhu alkitaba, Ubangiji zai sanar da shi alkitaba, ma'ana alkitaba ta rubutu, wal hikma, da kuma daidaito a cikin zance da aiki, wat taurat, kuma Allah zai masa wahayin at-taura nan gaba, a wanda aka sanar da annabi aka saka wa Annabi Musa, wal injil, da kuma injil da za a sanar da shi. Ma'ana shi annabin Allah annabi Isa, Allah zai sanar da shi rubutu, sannan kuma daidaito a cikin duk abin da zai faɗa, duk abin da zai aiwatar. Sannan kuma Allah zai masa wahayin at-taura da aka bai wa Annabi Musa, to shi ma za a bashi ita. Sannan kuma Allah ya sabkar masa da Linjila. Malaman tafsiri ana suka ce da Allah ya ce wa yu'allimuhu al-kitaba, to abin ya ƙunshi ababe guda biyu. Suka ce ma'ana ta ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta faru, wa yu'allimuhu al-kitaba, Allah zai sanar da shi al-kitaba ta rubutu, alkitabata wal khat, kamar da wasu daga cikin malamai na ilimi suka ce annabin Allah annabi Isa ya fi kowa iya rubutu, a zana rubutu. Annabin Allah annabi Isa ya fi kowa iya rubutu. Suka ce wannan ayat tana tabbatar da wannan. Wasu suka ce a'a, da aka ce Allah yu'allimuhu alkitaba, to wani littafi ne daban wanda ba Linjila kun ba a taura ba, daga cikin jinsin littafin da Allah ya basa. Ashe littafi guda nawa Allah ya bashi? Guda biyu. Sai dai kaulin farko cewa rubutu ake nihi, to Allah su wannan shine zance mafi inganci, kamar da al-Imam Fakhruddin Razi alaihi rahmatullahi taraki cewa wal aqrabu indi, abin da yake kusa da fahimta da kuma hankali, an ayyuqala, a ce al-murad min al-kitab ta'lim al-khatt wal kitaba, ta'lim al-khatt wal kitaba. Abinda ake da wa yu'allimuhu al-kitaba, to ana ne Allah zai sanar da shi yadda ake rubutu, yadda ake zane a zana, dake alkalami a zana. Sannan yake cewa wal hikma, sannan kuma ta'limul ulum, kuma Allah zai sanar da shi wasu ilimomi na daban, irin musamman ilimin zamantakewar rayuwa. Al-Imam Sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala a tafsirin sa da ya zo akan wannan ayar ya ce wa yu'allimuhu al-kitaba, Allah zai sanar da shi al-kitaba, sai ce ai al-kitaba, Allah zai nuna masa yadda ake yin rubutu. Yace la'anna al-kitabata min a'zami ni'amillahi ala ibadihi, saboda iya rubutu, ka iya rubutawa na daga cikin mafi girman ni'ima da Allah yake wa bayinsa. Sai ce wali hadam tanna Allah ta'ala ala ibadihi bi ta'limihim bil qalam, saboda wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala yawa bayinsa ni'ima ta hanyar karantar da su da alƙalami, a inda Allah yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Kaga ayar farko ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, wanda ya sada alƙalami abu rubutu. Farkon abin da Allah ya fara halitta cikin duka duniya gaba ɗaya a kauni shine alƙalami. Kaga ashe rubutu ba ƙaramin al'amari ba ne. Sai yake cewa wal muradu bil hikma, abin da Allah yake bi da al hikma a nan shine ma'rifatu asrar ash-shar'i wa wad'i al-ashiya'i mawadi'iha, shine sanin sirrin shari'a, Sannan kuma da kuma dora dukkanin al'amari a inda ya dace a dora su. Kuma mun fahimci wannan. Almuhimu dai, wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma, Allah zai koyar da Annabi Isa rubutu, ya iya rubutu. Kaga ashe akwai buƙatar ka koyi mi, ka koyi rubutu. Sai ce wal hikma, da kuma hikima. Mun karanto hikima a tafsirin Ramadan, ba buƙatar mu maimaita. Kalmar al hikma ta ɗauki ababe da dama, ta ɗaukar fahimta, ta ɗaukar sunna, amma a nan wal hikma to ana nihin abin da ya shafi abu guda biyu. Abu na farin shine ilmuka, ulum, sauran ilimi na rayuwa, da kuma ilimi, musamman ilimin da shi aka bai wa Annabi Isa, ilimin likitanci, ilimi na likitanci. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce wat Taurat wal Injil, kuma Allah zai sanar da shi at-Taura da aka sakowa Annabi Musa dan Imran, ita ma za a karantar da shi ita dan ya santa. Sannan wal Injil, kuma Allah zai sabkar masa da Injila ya kiyaye wannan. Ina fatar mun fahimta. Sai Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'il, kuma shi Annabi Musa, Annabi Isa rasulan, manzo ne. Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'il. Daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa Annabi Isa da kuma girmamawa da falala, sai Allah ya ƙara ba da labarin falalarsa cewa Allah ya sanya shi rasulan, manzo ne, kamar yake cewa inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Can ya ce waja'alani nabiyyan, ne ya ce waja'alani kuma wa rasulan. To me bambanci tsakanin guda biyu? Can Annabi Isa yake cewa waja'alani nabiyya, nan kuma Allah ya ce wa rasulan, manzo ne, can kuma annabi ne. Kenan kaga akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Annabi bai kai manzo daraja a wajen Allah subhanahu wataala ba. Kaga a can baya a Maryam yana cewa Annabi Isa mutum ne mai kankantar da kai wa Allah subhanahu wataala, baya takama da alfahari da ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa. Sai ce wa nabiyyan, sai ɗauki mataki na kasa wanda bai kai annabtaka, bai kai manzanci ba. Amma da Allah ya tashi ba da labari, sai Allah ya ce kuma wa rasulan, manzo ne. Kasantuwar manzo ya fi annabi matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Mun karanta a karatunmu na Bulughul Maram da muka yi satin da ya gabata cewa bambancin annabi da manzo, shi annabi shine wanda za a turo akan shari'ar wani annabi. Annabin da za a turo akan shari'ar wani annabi ya zo da ita, misalin Annabi Harun, misalin Annabi Lut, yana akan shari'a ta annabi wa? Annabi Ibrahim ne. Annabi Harun shari'a akan shari'a ta wa? Ta Annabi Musa. Amma manzo shine wanda Allah yake bashi sabuwar shari'a da zai zo zuwa ga al'umma. Ina ba ta mun fahimta. To sai ce wa Allah ce wa rasulun, kuma Allah ya sanya shi nan gaba da manto rasulan, manzo, ila bani Isra'il, zuwa ga banu Isra'il. Su waye banu Isra'il? Su ne ayan annabin Allah Annabi Yaqub. Ayan annabin Allah Annabi Yaqub, wanda Allah subhanahu wataala ya fifita su akan kowace al'umma a ta wannan zamani, su fi kowace al'umma kimar daraja a wannan zamanin. Amma idan aka hada da al'ummar wannan zamani tun farko har ƙarshe, ba shakka al'ummar manzon Allah ta fi kowace al'umma daraja. Amma idan aka dawo cikin banu Isra'il, al'ummar da aka turo Annabi Musa da Annabi Isa a cikin su fi kowace al'umma daraja. Amma idan aka hada duka duniyar, to ba shakka mu ne mafi alkhairin al'umma, kamar da Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ashe ba ƙaramin al'umma muke a ciki ba. Sai ke cewa anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Hakikan zai ce da su, shi Annabi Isa zai ce da su, inji Allah, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ba shakka na zo muku da aya daga Ubangijinku. Me aya a nan? Ana nihin al'alama, abin da zai nuna muku gano Allah subhanahu wataala. Na zo da wani alama da ke tabbatar da cewa ni annabin Allah ne, kuma Allah shi ne mahaliccinku. Ina fatar mun fahimta. Anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum, na zo da abin da ke nuna cewa ba ni annabin Allah ne, sannan kuma shi Allah shi ne Ubangijinku. Sai ce to sai suka tambaya wace aya ce. Sai ce anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Yace daga cikin abin da ke nuna cewa ni annabin Allah ne kuma Allah ne ya aiko ni, da ni da ku duka bayin Allah ne, zan dinga suranta, zan dinga kerawa. Akhluqu ba yana nufin halitta ba ne ba, a yana nufin tasni', kerawa. Wani misalin kaga wannan tablikin ai suni'a, kira ta akai.
To zai dinga kerawa ko ya suranta, ya zana abun min at-tin, da laka, ma'ana ya ɗauki laka ya suranta a wannan lakar, sai ya suranta mutum abun kamar tsuntsu, ka hay'ati tayr, ya suranta da wannan lakar, sai ya tsuntsu da wannan lakar. Fa anfukhu fihi, sai yayi busa a cikin ta, fa yakunu tayran bi idnillah, sai wannan tsuntsun da Annabi Musa Isa ya zana, ya yi shi da laka, sai ya dinga tashi yana jira kuma da izinin Allah subhanahu wataala. Wannan aya ce ko ba aya bace? Laka zai kwaba, ya tara laka, ya hada ta, ya sarrafa, yayi kai da kasan tsuntsu amma na laka, sai kuma ya ɗauki tsuntsun sai yayi kura a cikin, sai ga tsuntsun yana fira da furafukinsa a sararin samaniya. Amma ce bi idnillahi, da izinin Allah subhanahu wataala. Ni ba ni bake yi, Allah yake ba wannan tsuntsun damar ya tashi, ba ni ba. Iyaka tawa shine na sana'a, na kera abun, amma abun yayi tashi ya fira, wannan aiki nawa? Na Allah subhanahu wataala. Jama'a, mun bace karatun ko? To a nan ne malamai suka tara wa suka ƙara wa junan su karatu da ya ce anni akhluqu lakum min at-tin ka hayati at-tayr fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idnillah. To wani tsuntsu ne annabin Allah Annabi Isa yake yi, yake kerawa, wanda sai ga tsuntsun yana fira? Sai wala suka ce ah, to Allah wallahu ta'ala alam. Daga cikin malaman tafsiri suka ce ba shakka Banu Isra'il kinnan sun nemi da Annabi Isa ya halitta musu khuffash, lullu masalulu ko? To sun nemi da ya musu lullu ne saboda cikin dabbo, cikin tsuntsaye suke tashi sama aran ba. To karatun lullu al'amari ne mai ajaib. Akwai wasu ababe tattare da lullu da yake yawo daga ciki, saboda na fara shi tsuntsu duka gaba ɗaya jikinsa, in ji malamai suka ce lahmun wa dami, kawai tsoka ce da jini, babu kashi, tsoka ce da jini. Amma wa yadiru da ghairi rishi, yana fira ba tare da furafukai ba. Shi tsuntsu bai da furfuki, lullu baya da furafukai. Dabba ce take fira a sauran samaniya amma ba ta da furfuki, kuma tsoka ce da jini ɗaya kenan ko? Sannan kuma wa yalidu kama yalidul haywan, shi lullu yana haihuwa irin kasan tinkiya tana dokar ciki ta haihu, haka yake yi shi, ba kwai ba yake yi. Mun ji biyu, haihuwa yake yi da kasan dabba, tinkiya da akuya da saniya suna haihuwa, haka shi ma haihuwa yake yi. Duka cikin tsuntsaye ba wanda ke wannan sai lullu. Wala ya bi baya yin kwai yadda kasan sauran tsuntsaye suna yi. Duk galiban tsuntsaye suke yi kwai su kankashe ko? To shi lullu baya yin wannan. Sannan kuma lullu ne kadai cikin dabbobi yake da hantsa ta nono. Cikin duka cikin wannan tsuntsaye ba tsuntsun da yake da hantsa irin yadda tunkiya take da hantsa da akuya da mace, sai shi lullu. Ina fata mun fahimta. Kuma in ka matsa nono yadda ka san ka matsa nonon akuya, haka ruwa suna fitowa ko? To haka shi ma ruwa suke fitowa a cikin sa. Kuma wala yubsiru fi daw'in nahari, da rana bai gani, wala fi zulmati layl, kuma in dare yayi duhu bai gani, bai gani da rana kuma bai gani da dare. Wa inna ma yara fi sa'atin, suka ce duka a wuni lullu yana gani ya awa bi kawai a tsawon rayuwarsa, kuma yana iya shekara 40 a duniya, a awa biyu kawai yake gani. Suka ce ba da ghurubi shamsi sa'a, in rana ta faɗi da awa guda, to da an yi awa da ganin sa ya doke gaba ɗaya bai gani. Kisa ba ka lullu yana yawon dare, ba ka ganin lullu shi na yawo da dare. Sannan kuma idan alfijir ya keto da awa ɗaya, zaka yana yawo, daga wannan lokacin kuma shi kenan baya gani. Suka ce wa yadhaku kama yadhaku al-insan, lullu yana dariya ne kasan mutum yana yin dariya. Lullu yana yin dariya kamar yadda ka san mutum yana yin dariya.
Suka ce kuma ga wani abun al'ajabi, wa yahidu, macen lullum yadda ka san matarka tana haila, shi ma matarsa tana haila. Wa yatahiru, kuma tana jini yana doke mata. Yadda ka san matarka ta yi kwana 5, 3, 7, shi ma cikin lillaye tsuntsaye lullum haka ne, sai ta yi jini ya doke mata kuma ta yi tsarki. Ibadar da ba ta ba sallar da yau sai ake yi ba. Sannan kuma wannan gida shina da haure babba wannan wa asnan da kuma haƙura wa udhur kuma shina da kulli. Mun ji ajaib ko? To da suka ga wannan karatun, wala Allah wani zai zama to shi ne darasin farko a cikin game da lullu. Su suka ce to suna buƙatar annabin Allah annabi Isa ya halitta musu lulu, saboda abin da ke da kwai na ciki na mamaki. Wasu suka ce a'a, wallahu ta'ala a'lam, bai tabbata ba hadisi ingantacce daga manzo Allah cewa lulu suka roƙa ya halitta ya musu, amma dai ba shakka sun nemi da yayi ya kwaba laka yayi ya nuna mu'jiza, kuma ya nuna musu. Wala Allah cikin abin da yayi akwai lulu, wallahu ta'ala a'lam. Sai ce wa ubri'ul akmaha, sannan kuma ina warkar da wanda aka haifa da rashin lafiya na makanta, wanda aka haifa al'akma, in ji malu suka ce shine wanda aka haiye sa da makanta, bai zo da gani ba. To irin waɗannan mutane in aka zo da su kun annabi Allah annabi Isa, sai ya ɗaura hannunsa a idanu sai musu addu'a kuma sai su dinga suna gani. Mu'jiza ce. Wal abras, da kuma wanda yake da matsala ta kurtuntaka, da wanda yake da matsala ta kurtuntaka kuturu, to shi ma in ya shafe sa zai warke da ikon Allah subhanahu wataala. Nan kuma kaddara wa ubri'ul akmaha bi idnillah, sannan kuma sai ka kaddara wa ubri'ul abrasa bi idnillah. To abin da yasa ba a nemi ta saboda Allah ya fi kowa ya zance, in ji malamai, kuma ba shakka haka ne. Sai ce wa uhyil mauta, kuma ina rayar da wanda ya mutu, ina rayar da wanda yake matacce. Mutum ne aka sa a cikin kabari ya mutu, kun je kun yi jana'izarsa, annabi Isa in yazo zai kira su kuma ya amsa masa ya taso. Amma yace bi idnillahi wa wannan duka ina yi ne da wani da iznin Allah subhanahu wataala. Ku kalli abu guda biyu a siyakin ayat da Allah ke cewa anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idnillahi. Sai aka bi idnillahi an ko wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyi al mauta, sai aka ce bi idnillahi. Saboda ababen nan guda biyu, abu na farin busar da samun abin rayuwa duk duniya ba wanda ke yi sewa sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa sai Allah ya mimita bi idnillahi a wurin. Amma da aka zo wa ubri'ul akmaha wal abrasa ba aka bi idnillahi ba, duk da zaka kaddara masa bi idnillahi sai Allah ya ga dama, amma bai kai matsayin sa ma al'amari rayuwa ba. Ina fatan mun fahimta. Sai ya ce wa uhyil mauta bi idnillah, ina rayar da matattu. Mutum ya mutu kun yi janazarsa, sai ya zo ya kira sunansa, sai kuma mutumin ya falka yana tafiya. Da ma in ba Allah wake yin wannan abu babu shi. Malami suka ce kowane annabi Allah yana aiko shi da mu'izar take dacewa da al'ummarsa. Duk annabin da kaga Allah ya turo, to Allah yana aiko shi ne da mu'izza daidai da mu'izar mutanensa, abin da ya dace da mutanensa. Suka ce idan ka ɗauki annabi Musa, a zamanin annabi Musa abin da yake faruwa sihiri, sihiri tsibbu ake yi na fita hankali. To da Allah ya tashi baiwa annabi Musa mu'jiza, sai Allah ya bashi mu'jiza mai wasa mai tafiyar da hankalin mutum da tunaninsa. Sai Allah ya ba su tismu ayat. Daga cikin mafi abubuwan tsoro, annabi Musa ya buga sanda ta zama macijiya. Wannan su kansu masu tsibban da sihirin da suka ga haka, sai suka sallama ma Allah subhanahu wataala, suka yi imani, suka musulunta. To shi ma annabin Allah annabi Isa da Allah ya tashi aiko, sai Allah ya tafi me ake challenging da shi a zamanin sa. To ba abin da yake tashi a zamanin annabi Isa kamar abin da ya shafi likitanci, ilimin likitanci. To sai Allah ya bai wa annabi Musa wannan hanyar.
Ta irin mutum na mace ya tashi, sannan mutum ya makance. Ka san in aka aihe ka, in aka aihe mutum da idanu ya makance, da damar za a iya mai masa da gani a bi hanyoyi ko da ikon Allah ya samu ganin. To abun ya fi caɗewa idan aka ce mutum ya zo a duniya makaho, likita bai da ta cewa cikin wannan al'amari. Sabanin a ce a'a, daman da idanu kana gani sai ka samu matsalar gani, to za a iya bin hanyoyi da ikon Allah a mai maka gani. Amma in aka yi mutum makahonsa, to kuma sai abin da Allah subhanahu wataala, duk duniya ba likitan da ya iya mai masa da ganin sai Allah subhanahu wataala. To sai Allah ya nuna wata hikima a nan cewa abin da ya gagari likitocin duniya, to shi Annabi Isa zai iya yin sa, amma da ikon Allah. Cutar kuturta, cuta ce mai matsala take ake doka a jini, sai Annabi Isa ya zo da maganinta. Ina fatan mun fahimta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi a zamaninsa ba sihiri ba ake yi, ba likitanci ba ke tashi, abinda ke tashi iya magana a tsarin zance, fasaha da balaga da waƙi. To sai Allah ya yi manzon Allah littafin da duk duniya ba wani waƙi da yake tsara irin abin da Allah ya tsara. Har ma Allah ya ce in sun isa su kawo kwatankwacinsa. Aka ce sura 10, aka ce sura 1, aka ce aya wasu iya ba. Ina fatan mun fahimta. Sai ke cewa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Kuma zan dinga ba ku labarin abinda za ku ci, abinda kuka ciyo a gidajen ku. Ma ta'kuluna ai ma akaltum, abinda kuka ci a gida, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da kuma abinda kuka taskance a cikin gidajen ku. Masu suka ce wannan abun lokacin da annabin Allah Annabi Isa ya yi irin wannan, ya tada matacce, mutum ya mutu sai ya kira sunansa ya tashi, sai suka zo gunsa su banu Isra'ila, sai su tambaye shi, to in dai kai da gaske ne, to wancan ba sai zama ba, in dai da gaske ne har yau kai annabi ne, to muna son ka ga ya min na ciwo a gidana. Sai mutum ya ciwo tuwansa a gida, ya wanke hannunsa, sai ya zo wajen Annabi Isa, sai ya tambaye sa, to ga ya ne ya ciwo yanzu? Sai ce, to ka ciwo kaza, ka ciwo kaza, ka ciwo kaza, to ni na aje domin za a dafa gobe gidana. Ce to ka aje kaza, za a dafa kaza da kaza da kaza a gidanka. Shine wa nabiyukum bima ta'kuluna fi wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Zan ba ku labarin abin da kuke ci, abin da kuka ciyo a baya, da kuma abin da kuka tanada za ku ci gobe da ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Ba shakka wannan ji Allah subhanahu wa ta'ala akwai abin lura, akwai abin wa'azuwa, akwai abin da ya kamata mutum ya doka na darasi. Amma fa ba kowa ba ke fahimtar wannan sai wanda zamanto mai imani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe wannan abin yana karantar da mu in dai kun aminta da Allah subhanahu wa ta'ala, kun yi imani, to wannan wa'azi Allah yake muku cewa ba wanda ya cancanta abota ba da gaskiya sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Kuma wannan yana cewa shi Allah shi ne abun wanda yake ya bambanta da kowane al'amari, saboda shi Allah shi ya bashi damar yayi, ba da kansa ba shi Annabi Isa yake yi. Ina fatan mun fahimta. Aya ta ƙarshe sai Allah ya ce
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Allah ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya, Annabi Isa ce da su kuma ni mai gaskatawa ne da abin da yake gabana. Wa musaddiqan lima bayna yadayya, ni mai gaskata abin da yake gabana ne. Me yake gabansa? Ai yana tabbatar da littafin da ya zo gabani shi ya zo, shi littafin ne, littafin at-Taura, saboda Annabi Musa ya gabaci Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat, duk abin da yake cikin at-Taura ina mai gaskata sa. Sai ce wala uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum, Kuma zan halattar muku sashen ababen da Allah ya haramta muku. Anamar suka ce ba shakka wannan ayar tana tabbatar da Annabi Isa ya soke wasu sashi da Attaura. Akwai wasu ababe da aka haramtawa Banu Isra'il, su Banu Isra'il, wanda sabon Allah sai jayo Allah subhanahu wataala ya haramta musu, wanda Allah subhanahu wataala ya bayani a Qur'ani cewa an haramta musu wasu ababe da dama. To wayannan ababen da aka haramta musu, wanda mun yi bayani su a cikin ƙarshen afan Bakara, wanda babu buƙatar mu ƙara maimaitawa. Ababe ne masu yawa da Allah ya haramta musu. Daga ciki akwai wa alladhina hadu haramna alaihim kullu dhi zikr, mun karanta wannan. Sannan kuma an haramta musu dabbobi na ni'ima, wannan su ma an haramta musu. Sai ce wani uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum, abin da Allah ya haramta muku a baya a shari'ar Annabi Musa, ni kuma yanzu na zo dan na halitta muku wannan abun, sun halitta muku su. Ina fata mun fahimta. Wanda sabon Allah su ne ya sanya Allah subhanahu wataala ya haramta musu wannan ababen. Sai ke cewa wajitukum bi ayatin min rabbikum, kuma na zo muku da wasu ayoyi daga Ubangiji, hujjoji masu gaskiyar ni annabin Allah ne. Abin da nake da buƙata gare ku abu guda ne, fattaqullaha, ku tsoraci Allah subhanahu wataala ta hanyar yin abin da Allah yake da buƙata da kuma barin abin da Allah baya so. Wa ati'un, kuma ku yi min da'a cikin abin da nake isar muku daga Allah subhanahu wataala. Duk abin da nake ku yi, to shine mafi cancantar ku jama'a. Ku jibi ƙarshen da ya kare musu nasiha sai ya riƙe da bi fattaqullaha wa ati'un. Ashe annabawan Allah abin da ake da buƙata gare shi ne abu guda biyu: mu ji tsoron Allah cikin abin da suka faɗa mana da duk abin da aka karantar da mu amana ne. Yanzu wannan karatun da muke a matsayin amana ne, Allah zai tambaye mu akan sa. Sallan nan guda biyar amana ce, azumin Ramadan amana ce, aikin hajji amana ce, zakka amana ce, biyayya ga iyaye amana ce. Kai Ibn Mas'ud ce hatta wankan janaba amana ce, sai Allah ya tambaye ka akan sa. To da ka fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku bi Allah subhanahu wataala, sannan kuma ku yi min da'a a matsayin annabin da Allah subhanahu wataala ya aiko. Domin wanda mai yuti ar-rasul faqad ata Allah, duk wanda ya wanzan da Allah ya turo da'a, to kamar ya yi wa Allah subhanahu wataala da'a ne. Ba yadda za ka ci za ka yi wa Allah da'a ba ka bi abin da manzon Allah ya zo da shi ba, ƙarya kake wallahi. Dole sai ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce aya ta kashi za mu riya kai.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Allah ya ce inna Allah rabbi wa rabbukum, sai ce tabbas Allah shine ubangiji da ni Annabi Isa, wa rabbukum kuma shine ubangijin ku, ku bani Isra'il, da ka fa'budu, ku bauta masa. Al-Imam Sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala a ƙarƙashin wannan ayar ke cewa wannan ayar ta tabbatar da tauhidin rububiyya, wanda kowane mutum yake tabbatar da shi akan tauhidul uluhiyya, wanda shi tauhidul uluhiyya shine musulmi suka kyamatar. Tauhidul rububiyya ne, tauhidul rububiyya shine tauhidi na cewa ka yarda cewa Allah shine yayi ka, yayi sama. Kaga yanzu duniya ba wanda yake inkarin cewa Allah ne ya halicci sama, babu shi. Hatta mushrikai can baya da kafirai baya sun san da wannan. Kai hatta Fir'auna da fi kowa iya kafirci a duniya, wallahi ya san da wannan, cewa sama ta Allah ce, ƙasa ta Allah ce. Duk duniya ba wata gwamnati ta kirkira saman nan. Kai yanzu kana gani ka da a ce maka wai Faransa ko Amerika su kirkira ƙasar nan, su ke da sararin samaniya nan, kana gani za mu sha? Na rantse muku da Allah da tintin Faransa da ita wallahi. Ba haka ba ne, tintin ta da ita. Amma sama ta Allah shi tauhid, kai yarda cewa shi Allah shine wanda ya halitta. Ina fata mun fahimta. Komai na shi tauhidul uluhiyya kuma ya kamata a bautawa? Ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah.
Shi Allah shi kaɗai ne ya cancanta abota ma. Kamar da Allah ya halicce mu kuma yake arzuta mu, yawan ni'imomi a wanda suke zahira wa batina. Da ka sai ce fattaqullaha wa ala inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, ku bauta wa Allah subhanahu wataala da nau'in dukkanin ibada. Ma'ana ku bauta wa Allah ta hanyar kadaita shi da rububiyya kuma da uluhiyya. Ku yarda Allah ya samar da ku dan babu wanda ke da kai sai Allah. Allah shi ne kirki da jinka, shi ne kirki da ganinka, lafiyarka, cinka, shanka, arzikinka, talaucinka, duk a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Haka kuma shi Allah shi ne wanda ya cancanta abota ma. Yace to inna Allah rabbi, ni fa ba dan Allah ba ne, kuma ba Allah ba ne, a'a ni kaina Ubangiji na shine Allah subhanahu wataala. Inna Allah rabbi, kaga yayin mutum shi ba Allah ba ne. Shi yasa Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha. Nasa suka ce ai annabi Isa dan Allah ne. To Allah ya ce sun kafirta kuma ya barranta da su. Annabi Isa ya barranta duk wanda ya danganta shi da Allah subhanahu wataala. Allah zai tambayi annabi Isa a gobe alkiyama, a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahayn min duni? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad 'alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka antal 'allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bi. Yace Allah ba abin da nace musu sai abin da kace in faɗa musu. Ina fatan kun fahimta. To kuma gashi nan ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum, Ubangiji na Allah shi ne Ubangiji na, ni ba Allah ba ne. Da haka duk kiristan da yake kiran annabi Isa Allah, to yaji tsoron Allah ya tuba ya bari. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, haka annabi Isa ce tabbas Allah shine Ubangiji na wanda ya samar da ni tun babu ni, kuma wa rabbukum shine ubangijin ku da ya samar da ku. Allah shi ya samar da ni kuma ya samar da ku. Da ka fa'buduhu, shi ya kamata ku bautawa. Bai kamata a bautawa annabi Isa ba, dan shi kansa bawa ne na Allah subhanahu wataala kuma baya inkari wannan. To abin da ya kamata mu bi da hankali jama'a shine da'awa wa kiristocin da ba su gane wannan karatun ba. Wallahi mu mai da hankali hujja yo mutane su shiga addini ya fi mu da koma muna zage-zagen junanmu. Akwai kiristoci da dama a garin nan, yanzu ka diba an yi lokacin dattawa coci guda ce ke da cikinta, amma wallahi yanzu ta cocin kai kanka ba sai take ba wallahi, kuma ana zuwa kuma ana bauta wani ba Allah ba. Yanzu da mu dawo muna zagin junan mu, kai kaza ni kaza, da mu kuma da hankali wajen karantar da wayancan mutane a jawo su a bidiyo ne muhimmanci. Tambaya nake, da malamai su mai da hankali wajen ƙoƙarin da'awar jayo wasu shiga musuluncin ba, da su dawo suna zagin junansu, wanda ya muhimmanci? Da a koya wa mutane ibada su san Allah su san karatu, inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu, da a dawo ana zagayya, wanda ya muhimmanci? To wallahi alazim har yanzu akwai mutane bila adadin da su gano waye Allah ba. Abu yana samun mutum kawai a rama sai ce ai ji aka yi masa. Ba ka gane mutane sun lalace, sun lalace, sai a ce ga wani sabon malami ya fito, ko wani mai rawani, ko wani mai ba da magani, sai ka tarar mutum da kake gani masa da kima da daraja shi da iska ne baka sani ba. Mutane sun lalace, an riƙe wani Allah abun biyan buƙata. Alhali manzon Allah ya karantar da mu hanyoyin da ake biyan buƙata, wanda Allah ke biya mutum buƙata. Duk duniya ba mai iya biya maka buƙata wallahi sai Allah. Duk duniya kana man kan kuma waye baya iya biya maka buƙatar mutukar ba Allah ba ne. Da haka in za mu nema, to mu nema a wajen Allah subhanahu wataala. Sai mu kwana a nan, inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu. Allah shine Ubangiji na kuma ubangijin ku, da haka ku bauta masa. Hada Siratul Mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici, shine tafarkin da Allah ya aiko annabawa akai baki ɗaya.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa bi hadha al-qadr kifaya, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.